Sai Allah ya ce talauci, eh, murƙushe ɗan Asabe, aljanna nake so in sa shi. Kakka ɗaga mai ƙafa, in ya samu walwala kangarewa zai murƙushe shi. Talauci zai murƙushe ka. Kai ko ɗan Asabe kana ta addu'a, ya Allah miliyan 50, Allah ce mun ɗan Asabe. Abin da ya sa kai kana zuwa sallar jami'i baka da miliyan 50 ne. Ran da ka samu miliyan 50 ba mai ƙara ganin ka wurin alheri, na san ka, ba zan baka ba, sai ka je aljanna. Ya Allah miliyan 50, Allah ce mun ɗan Asabe. Yanzu abin da ya sa baka zina baka neman mata, na san ka da kyau. Talauci ne da ya dukunkune ka, ba wacce za ta saurare ka. Ka samu miliyan 50, wani professional mazinaci zai kuma ina so ka shiga aljanna ɗan Asabe, yi haƙuri ba zan baka ba. Talauci ƙara murƙushe shi. Talauci sai ƙara danne ka, ka jijjiga ya murƙushe, ka ɗago ya ƙara dannewa, har ka gane ba sarki sai Allah. To daga nan sai ka rungumi ƙaddara, sai mu ganka ga ɗagaggen wando, ga gemu da sace, ga ashiwaki, kana assalamu alaikum.
To jama'a, assalamu alaikum. Wato sai dai a yi haƙuri da abin da za a ji daga bakinmu, amma magana ta gaskiya, tura ce ta fara kaiwa bango. Wallahi wallahi ba za mu fara gani ana cin amanar mutane da sunan addini kuma muna yin shiru ba. Ilimi na addinin Musulunci daidai gwargwado mun nema, kuma muna kan nema, kuma za mu ci gaba da nema. Amma magana ta gaskiya, akwai abubuwan da ake ana misleading mutane, kowa ya san da wannan. Sabgar talauci da arziki ta Najeriya, ta musuluncin Najeriya daban ce da ta musuluncin duniya. Mun ga Saudiya, mun ga Morocco, mun ga sauran ƙasashe irin su Algeria, mun ga irin su Indonesia, kai inda suke da tsirarin musulmi ma irin su America, Ingila, su China da suke da musulmai, su India, duk ka je ka bincika rayuwar musulmi. Shin irin rayuwar da musulmi yake a Najeriya, irin wannan rayuwar musulmi yake yi a America? Irin wadda yau kuke zuwa kuke ganin Saudiya, malamai da ilimin addini, malamai da koyarwa ta addinin Musulunci, irin ta kuke zuwa kuke ganin, ba ma magana gama gari masu bin addinin ba ma, malaman Najeriya ma irin ta kuke gani a wurin su. Me yasa ba za a gaya wa mutane gaskiya ba? Kullum muna tafka malamai suna warwarewa, ai ta magana akan abu ɗaya. Ya za a yi ka zo ka dinga cewa ba kai checking ɗin system ɗin da kake kai ba? Kana kan demokradiyya, ka ɗaura azzaluman shugabanni, corruption yayi yawa a ƙasa, 'yan kasuwa azzalumai, kowa azzalumi. Kana expecting Allah ya azurta ka a cikin wannan tsarin? Ba za ku gaya mutane cewa ga ta inda za a fara ba. Kullum sai a dinga yin, me ake cewa, a dinga yin jirwaye mai kamar wanka. Ba za a gaya wa mutane gaskiya ba. Wallahi wallahi talaucin da su wannan ake kira ɗan Asabe, wallahi wallahi ba na Allah bane ba. Wannan talaucin sai ka fara cikin shugabanci, tsarin ma da kake kai na shugabanci, demokradiyya ne, monarchy, a wace ƙasan ma kake musuluncin ma za ka fara tambayar kanka kafin ka fara jingina Ubangiji. Duk wani datti da yake kanka, baka yi abin da ya dace ba. Ka ƙi ka zama ɗan vigilant, ka ƙi ka ba da gudunmawa kan harkar security, ka ƙi kai abin da ya dace, kuma ka zo an zo ana yi maka barna a unguwarku, ka ce wai Allah ne ya ɗora maka wani abin. Ƙarya kake wallahi, da hannunka a ciki. Ba za a gaya wa mutane gaskiya ba. Ba ina magana ne akan wai malaman Izala ba, gabaki ɗaya malaman mu abin da suka mai da mu kenan. In ana magana miliyan 50 50, ku nawa za a caja a cikin ku? Mutum nawa, malamai nawa suke da miliyan 50? Za a sa sa layan iska, karuwanci suke tafiya suke yi, ko fasikanci suke tafiya suke yi saboda suna da miliyan 50? Ƙasashe nawa suka fi ƙarfin miliyan 50 ɗin, mutum bai taɓa sanin gidan karuwai ba, saboda ga musuluncin, ga arzikin, ga gaskiya, ga riƙon amana, ga tafiyar da ƙasa yadda ya kamata. Mu nan ba za a gaya mana gaskiya ba. Duk taron wa'azin ƙasa za ga sama da mutum miliyan nawa. Taron Ƙadiriya na maukibi na waye, ka je ga mutane nawa. Taron Tijjaniya wa'azin ƙasa shi ma ka je gani. Taron Shi'a tattaki daga nan har Zaria, talakawa suna bin ku a baya. Amma an tashi maganar neman yanci, ku fito kuna gaya musu haramun ne. Ana kashe mutane, ana wa'azar, ana wahalantar da su, ana wofantar da mutane. Ba za ku iya yin magana ku gaya musu gaskiya ba. Ku gwada fitowa da wannan tattakin na Shi'a a yi a matsayin rashin tsaro, ku gani yaushe ya za a yi da rashin tsaro. Wallahi kwana 3 an gama da matsalarsa, iya 'yan Shi'an Najeriya. Balle a zo magana Izala, wa'azin ƙasa, a ce duk mai wa'azin ƙasa yau an gayyace shi ya fito akan 'yancinsa ya zo ya wannan abin da ya dace. A zo a ce magana Ƙadiriya, wannan maukibin da kuke fita kuna ɗaga tutoci, ku zo ku yi a magana kishin ƙasa shi ma so ɗaya, ku gani yadda za ku yi da matsalolinku.
Amma ba za a yi ba. Malamai ana ta siye ku, ana cewa ku danna mutane, kuna ga musu protest babu kyau. Ai kafin ka fara magana protest babu kyau, sai ka fara turmushe demokradiyya tukunna, inda gaske kake. Ai wannan wani abu ne a kasan demokradiyya. Ba an shigo tsari ba mu muka sa kanmu ba, sannan ku zo ku ce abin da na neman yanci, zaluncin da ake, mai kuka yi mana akai? Sai mu abin da za mu kwaci yancin mu za ku ce mana haramun ne ko ba haramun bane ba.